إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو تقص قوة Rabi'u Thani shekara 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda yayi daidai da 3 ga watan Nuwamba shekara 2022. Idan 'yan uwa basu manta ba, a cikin ƙarƙashin sharhin wannan littafin, sharhin Arba'un Nawawi na babban malami Muhammad bin Salih Uthaymin rahimahumallahu ta'ala, in ba a manta ba za mu tashi imani da mala'iku. Mala ya ce wa qawluhu wa mala'ikatuhu, da faɗan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da kuma yin imani da mala'ikun Allah, ya ce bada'a bil mala'ika qabla ar-rusul wal kutub. Allah ya fara abana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara ambatan mala'iku kafin manzanni da kuma littattafai. Li'annahum alimul ghaibi, saboda su mala'iku mana wani rayuwa, wani abu da suke rayuwa ne na ɓoye wanda ba a ganin su, alimul ghaibi. Amma rusul wal kutub fa alimul mahsus, su kuma annabawa da littattafai to dukkan su mana wasu a wanda suke rayuwa ne a duniya wanda zaka iya gani, zaka iya tabawa kuma. Fal mala'ikatu la yubharuna bil his illa bi idnillahi azza wa jalla. Su mala'iku ba sa bayyana qarara a ci za a iya ganin su ko za a iya tabawa sai da izinin Allah subhanahu wataala. Wa qad khalaqa Allahu al mala'ikatu wa qad khalaqa Allahu al mala'ikata min nuri. Haƙiƙa Allah ya halicci mala'iku daga haske. Wani hadisi wanda Imam Muslim ya fitar da shi, Imam Baihaqi kuma fitar da hadisin kuma Imam Haythami shi ma fitar da shi a cikin Majma' az-Zawaid. Kama tabbata an Nabi sallallahu alaihi wasallam, ce kamar ne tabbata daga manzo Allah cewa al mala'ikatu anna Allah khalaqa al mala'ikatu min nur, cewa Allah ya halicci mala'iku daga haske. Wa hum la yahtajuna ila aklin wala shurbin, kuma ba sa da buƙatuwa zuwa ga ci da sha. Na'am? Ban ji ba. Mana babu karatun da nake karanta cikin naku?
A inda namu ya fara nan. A shagon ko na sabon ne ko? Wannan shi ne ai mun tashi a gaba.
Daga nan naku ya fara? A'a. Qauluhu wa mala'ikatu gashi nan.
Yawa shi ne ce wajen babu da waɗansu maɗaba wajen abin da maɗaba a cikin da ko.
Gashi nan daidai ne. Gashi nan qauluhu wa mala'ikatu.
Shi da ke mun wancan ne shi yasa na za mu tashi lokacin.
Na'am? Eh, a sai ya faru farko ai, saboda idan mun fara shi aka tsaya sai mu faru farko. Fahimta? Yawa. Yace wahum la yahtajuna ila aklin wala shurbin, su ko mala'iku ba sa buƙatuwa zuwa ga ci ko sha. Walihada qila innahum samadun, saboda haka aka kira su da suna mai samad. Saurara da kyau kuji.
Fasaran Allahu Samad ya zo fasara guda biyu. Ko dai zama Allahu Samadu wanda mutane suke da buƙatuwa zuwa gare shi, kamar da ake fasarawa daga cikin fasarar wasu malaman tafsiri. Wani lokaci kuma as-samadu shine man la jawfa lahu, wanda baya da kayan ciki, wanda ke buƙatar ya ci abinci ya cika. Mun fahimta? To shi sanin kuji mala ya ce me wahu wa li hada qila innahum samadu. Saboda haka ake kira mala'iku da suna samad, ma'ana wanda ba sa da kayan ciki da za su ci abinci, suna buƙatar ciki ya cika, ba su ci abinci. To haka Allah halice su, ba su buƙatar abinci. Mun fahimta? Saboda haka wani lokaci fasaran Allahu samad ma'ana Allah wanda shi baya buƙatar ne abin da zai ci, ba na bai da kayan cikin da zai ci, cikin da ko mu ce me bai buƙatar, ma'ana man la jawfa lahu, ma'ana bai da masaka abinci. Mun fahimci fasara a taƙaice kenan, ma'ana saboda Allah bai da buƙatuwa abinci, bai da buƙatuwa abin sha, mala'iku ma ba su da buƙatuwa ma sai bale kuma Allah. Mun fahimta? Shine man la jawfa lahu, ma'ana wanda bai da masauka cin abinci, inda abinci bai da buƙatuwa abinci. Ai laysa lahum ajwaf, kaga ni sai ƙara fasara, ma'ana ba su da me, ba su da kayan ciki, ma'ana ce ba su da ciki. Fala yahtajuna ila aklin wala shurbi. Idan ka ce ciki ba ana nufin wai ciki irin haka kawai ba, a amana cikin da zaka ji kana buƙatan ka ci abinci har abinci cika cikin ka, ko kuma ya zama in babu shi ka ji kana jin yunwa, shi ake magana. Kaga duk wanda ke cin abinci ai akwai inda abincin ke shiga ko, shine jawf din sa kenan, cikin sa, cikin cikin sa kenan. To shi mala'iku ba su da shi, haka shi ma Allah subhanahu wataala baya da wannan. Fa nu'min bi anna hunaka alimun ghaibiyya, ya ce sai mun imani da cewa akwai wani alim, ma'ana wani halitta wanda suke rayuwa gaibi, wanda suke na gaibi, wa humul mala'ika, su ne mala'iku. Wa hum asnafun, kuma su ne asnaf, ma'ana jinsi ne da yawa. Wa ta'ifun, wace wa wadha'ifuhum aidan hasbu hikmatillahi azza wa jalla, kal bashari asnafun wa wadha'ifuhum asnaf. Yake cewa kuma aikin su har wa yau shi ma su suna mai asnaf, wannan na da fuffuke kaza, wannan da fuffuke kaza, wannan da kaza, wannan bai da kaza, wannan da kaza, haka suke mala'iku. To haka kuma ayyukan su ma wa wadha'ifuhum aidan, su ma ayyukan su ne shi ma haka yake asnaf mabambanta. Hasbu hikmatillahi azza wa jalla, gwargwadon yadda hikiman Allah ta zartar mai girma da buwaya. Kal bashari, kaman mutane ko asnafun, su ma mutane ai mabambanta ne, kowa yanda Allah ya halice shi daban, sannan kuma wa wadha'ifuhum asnafun, su ma ayyukan bayi mutane su ma mabambanta ne. Wani mai aikin sa kafinta, wani kuma fa kamun kifi, wani mai aikin sa noma, wani aikin sa aiki office, wani office din ma a banki, wani kuma kiyo, wani kaza, wani kaza, haka kowa da aikin da yake. Zaka so mala'iku suna aiki mabambanta. Sai ce wal imanu bil mala'ikati yatabamman, shi imani da mala'iku ya tattara abubuwa kamar haka. Awwalan, na farko, al imanu bi asma'ihi, bi asma'i min man min ullimna asma'ahu. Yace yin imani da sunayen mala'ikun da aka sanar da mu sunayensu, kai imani da su da sunayensu. Mithlu an nu'mina bi anna hunaka malakan ismuhu Jibril. Yace kamar misalin a ce kai imani da wani mala'ikan da ke da suna Jibril, saboda cikin hadisi ya tabbata, ko mu ce hadisi cikin aya ma tabbata. Qul man anzala menene? Qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu. Allah ce kace duk wanda kasance maki mala'ika Jibril, fa innahu nazzalahu ala qalbika, domin shi saukar da alqur'anin a zuciyanka. Kaga da sunansa Allah ya faɗa cikin alqur'ani cewa Jibril sunansa kenan. Sannan ma hadisi da muka karanta shi ma mun jigo ya ce fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. Mun fahimci wannan? Ana iya cewa Jibril, ana iya cewa Jibril, duka haka duka ya zo a cikin wata ruwaya na Qur'ani. Saniyan,
Shi hakikanin wannan suna.
na'am.
Hakikanin wannan sunan Jibril, kamar yadda ya zo a cikin aya, a cikin nassin cikin Alƙur'ani.
Eh.
Amma sau da yawa mutane yakan Jibril ne ko Jibril?
Shine ana iya cewa Jibril, ana iya cewa Jibril.
Da L. Shi maganar nunin a wajen wazanin Larabci sun ce duk ana iya amfani da shi. Kamar Tanwirul Hawalik, littafin Imam Suyuti akan sharhin Muwatta, ya kawo go ya ce yana da fuskoki da yawa. Ana cewa Jibril ko Jabra'il ko Jibrin ko Jibrain ko duka ya kawo wajen fuska guda shida ne ko takwas, na manta. Duka ana iya faɗin shi. Amma dai wani Qur'ani ya zo da shi shine Jibril da lamun, sannan ko Jabra'il shi ma da lamun ne. Wannan nassin Qur'ani ya zo da shi, kuma hadisi ya zo da shi, ya zo da ɗaya daga ciki. Mun fahimci wannan. Amma ɓangaren lugar Larabci, kamar in muka kalli Tanwirul Hawalik, cikin muqaddimansa ya kawo insha Allah. Saniyan, abun da ya ƙunshi imanin mala'iku na biyu, an nu'mina bima lahum min a'malin, ya ce mai imani da abin da suke da shi na ayyuka. Kowane mala'ika da aikin da yake yi. Masalan, kamar misalin Jibril, imani mala'ika Jibril muwakkalan bil wahyi, cewa an wakilta shi zuwa ga ɓangaren wahayi. Yanzilu bihi min indillahi ila rusulihi, yana sauka da wahayi daga Allah zuwa ga manzannin Allah. Shine aiki mala'ika Jibril. To kai imani da aikin sa, saboda Allah ya ce ne fa innahu nazzalahu ala qalbik, domin shi ya sauka da shi ne akan zuciyanka. To mala'ika Jibril kenan, shi ke sauka da wahayi. Na biyu kuma wa Mika'il, da kuma Mika'il, ya ce muwakkalun bil qatr, shi aka wakilta shi zuwa ga mai saukar da ruwan sama, ai bil matar, shine fasara qatar din saboda zama mai ka gane da Larabcin da ka sani. Yace da me? Da ruwa, wan nabat, da kuma tsiro, ai nabatul ard, ma'ana abubuwan suke tsiruwa daga ƙasa, kaga wakilta shi daga wannan. Wa Israfil muwakkalun bin nafhi fi sur, da Israfil kuma an wakilta shi zuwa ga me? Zuwa ga busan ƙaho. Shi ya abu naka wakilta shi kenan ya busa ƙaho idan lokacin busawa yayi. Haula'i salasa, ba da ce waɗannan guda uku, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yadhkuruhum indama yastaftahu salatul layl fa yaqul, ya ce waɗannan guda uku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ambatan su lokacin da ya buɗe sallan daren sa, yake cewa Allahumma rabb Jibril. Nan ya ce Allahumma rabbi Jibra'il wa Mika'il wa Israfil, haka ya kawo su. Kaga shi ma da wahayi na hadisi ko? To wannan duka manzon yana cewa ya Allah mahaliccin mala'ika Jibril da Mika'il da kuma Israfil. Wal hikmatu min hadha, malaci hikima akan wannan, anna kullu wahidin minhum muwakkalun bi hayatin, ko cewa dukkan su gaba ɗaya Allah ya wakilta su kowanne daga cikin su akan me? Wata rayuwa. Fa Jibril muwakkalun ala alwahyi bil wahyi wa huwa hayatul qulub. Shi mala'ika Jibril an wakilta shi zuwa ga kawo wahayi, kuma wahayi shine rayuwar zukata. Domin idan ba a yi wahayi ba, a can sun ce ga abin da Allah ya ce a yi, ga abin da Allah ya ce a bari ba, to zuciya ba ta zama rayayya ba, ga rayuwar zuciya ta zama matacciya ta kafa. Mun fahimta? Kaga an wakilta shi da ɓangaren me? Rayar da zukata. Kama qala annabi, kama qala azza wa jalla, kamar da Allah madaukakin sarki ke cewa wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina, haka ne muka yi maka wahayin ruhi daga gare mu. Shi ne mala'ika Jibril. Kaga an wakilta shi zuwa ga wahayi da umarnin Allah saboda me? Ya rayar da zakatan mutane. Wa Mika'il wa huwa muwakkalun bil qatri wan nabat wa huwa hayatul ard. Shi kuma mala'ika Mika'il an wakilta shi ne zuwa ga mai saukar da ruwan sama, da kuma ruwan sama sanadin shi ne mai tsirrai za su rayu, su kuma ƙasa ta zamo shar koriya. Kaga rayuwa ta ɓangaren me kenan? Rayuwar ƙasa, kuma mu ce ma rayuwar mutane ma gaba ɗaya, saboda in ba ruwa ai ba rayuwa ko? Kaga rayuwar mutane da tsirrai gaba ɗaya, shi kuma wakilta shi ɓangaren rayuwar gangan jikin mutane kenan. Wa Israfil, shi kuma Israfil muwakkalun bin nafhi fi sur, shi kuma wakilta shi ɓangaren me? Yin busa ƙaho, wa huwa hayatun nas, shine rayuwar mutane, hayatul abadiyya, rayuwa ta har abada. Domin shi kuma idan mutane suka mutu gaba ɗaya, shi zai busa ƙaho kuma kowa ya tashi. Kaga lokacin za su dawo akan rayuwa ta har abada kenan kuma. Wannan shine kuma abin da aka wuce ta ɓangaren rayuwar ne da za a ƙara dawo ta rayuwar sabuwa, wanda ba rayuwar duniya da muke akai ba yanzu. Mun fahimta? Kaga kan lura kenan kowa nan yana rayar da wani rayuwa da Allah ya bashi ya rayar ta sanadiyya abin da yake yi. Mun fahimta? Malaika Jibril rayar da zukata. Shi yasa rayar da zukata shine matakin farko kololuwa, shi yasa ma muka malaika Jibril shi fi su daraja gaba ɗaya.
Mun fahimta? Shi yafi su daraja gaba ɗaya. Na'am. Yace wal munasaba zahira, ya ce munasaba bayananniya ce, annaka munasaba bayananniya ce, li annaka idza qumta minan nawmi, ya ce domin kai in ka tashi daga bacci, faqad bu'ista min mautin, hakika an tada kai daga mutuwa. Domin ka tashi daga bacci, an tada kai daga mutuwa. To manzo Allah kuma lokacin da zai sallar dare ya tashi daga cikin dare, sai me? Sai ambaci wancan addu'a da muka ji. To shi ma yake cewa domin kai in ka tashi daga bacci, ka me? Ka tashi daga mutuwa. Kama qala Allah ta'ala, kama qala ta'ala, kama Allah ɗauki sarki ke cewa wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layl, kuma Allah shi ke karɓar rayukanku da dare, wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar, kuma yake sanin abin da kuka gabatar a cikin yini. Thumma yab'athukum fihi, sannan kuma sai tada ku a cikin sa. Wa qala azza wa jalla, kuma Allah madaukakin sarki yake cewa Allah yatawaffal anfusa hina mautiha, Allah yana karɓar rai, yana karɓan ran wata daga cikin mai rayuka a lokacin baccinta ko lokacin mutuwanta kai, wallati lam tamut fi manamiha, da kuma wannan bata tashi daga bata mutu ba a cikin baccinta. Fa yumsiku allati qada alaiha al-maut, sai Allah ya karɓe, ya riƙe ran wanda mai qada alaiha al-maut, ya karɓe, ya kaddara mata mutuwa. Wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma, sai kuma ya ƙyale wata ran kuma ta cigaba da rayuwa zuwa wani lokaci wanda yake kayyadeji. A lokacin da mutum ya kwanta bacci, Allah yana karɓa, ya riƙe ransa ne. Yasa Allah ke cewa me? Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana. Kenan aban nan bacci mutuwa ne, amma karamar mutuwa. Mun fahimta? Me bambancin shi da wancan na farko? Za a yi taɓa mutum ya ji ya tashi, za a yi mutsulansa ya ji zafi, za a yi wasu abubuwa, amma wancan shi kuma iya tafi shi kenan. Mun fahimta? To idan ko mutum Allah ya riƙe ransa ɗin nan lokacin, duk da cewa rayin mutum yana hannun Allah ko yana da ransa kamar da muke yanzu haka farke, to mutum ransa na hannun Allah, amma lokacin da ya bacci ta ƙara nisa daga jikinsa. To in Allah ya ga dama, wanda ya zarta mata da mutuwa kawai a cikin baccin nan kawai shikenan sai ya ɗore kawai, ba ta ƙara dawowa ba. In kuma Allah ya ga dama ya ƙyale shi kuma a maida masa ransa ya dawo kuma cigaba da rayuwa har lokacin da Allah ya ga dama ya karɓi ransa. Shi ne ayat da ke fassara mana. Yace wa idza kana al-qiyamu min al-layli ba'than, idan ya kasance tada mutane daga cikin dare kaman tadawa ne bayan mutuwa, wa haula'i mala'ikatu, waɗannan mala'ikun as-salatatu guda uku, al-kiram masu daraja, kulluhum wakaluna bi hayatin, saboda ka dukkan su awaki su akan rayuwa ne. Saratil almunasabati wadiha, saboda haka munasaban ambatan su lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi dare munasaba ce wadda take karara, saboda suna da rayuwa, abana suna an wakilta ɓangaren rayuwa, yasa ma yake cewa mahaliccin mala'ika Jibril da Mika'il da kuma Israfil. Wannan shine munasaba, saboda mai an tada shi bayan ya mutu. Wace irin mutuwa? Mutuwa ta bacci. Saboda haka sai ambaci mala'ikun da aka wakilta su akan rayuka gaba ɗaya, shine munasaba. Yace kazalika yajibu al-imanu bima li ba'd al-mala'ikati min a'malin khassa, haka kuma yana wajaba mutum ya imani da wasu ayyukan mala'iku da suke keɓantattu banda waɗancan guda uku da muka ambata. Fa masalan, ya ce kamar misali, hunaka mala'ikatun wadha'ifuhum an yaktubu a'malal ibad. Yace akwai mala'ikun da su kuma ayyukan su shine me? Su rubuta ayyukan bayi, abin da bawaye su rubuta, wannan shine aikin su. Qala Allahu azza wa jalla: wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu. Allah ce haƙiƙa mun halicci mutum, mun san abin da zuciyar shi take riyawa. A san kai yanzu sai dai kaga abin da mutum kawai yana kallon ka, amma ka saba nake riyawa zuciyarsa ba. Shi Allah ya riga sani. Allah ce wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ce mu ne muka fi kusa da shi fiye da jijiyan rayuwarsa ta wuya. Kaga jijiyar rayuwa wanda take ta wuya hatta cikin fata ko, amma kuma Allah ya ce mun fi kusa gare shi fiye da wannan jijiyan. Idh yatalaqal mutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id. Allah ya ce idh yatalaqal mutalaqiyan, duk lokacin da aka samu masu haɗuwa guda biyu suka haɗu, 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id, dukkan su kowanne daga cikin su akan ɓangaren damansa da ɓangaren hagunsa akwai wanda ke tsaye, qa'idun, Ma'ana wanda ke tsaye na dakon shi. Mala'iku ke ne muke magana. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wani zance da zai furta face sai wani mala'ika ya sajjala mashi, ya rubuta mu. Idan abin alkhairi ya furta, mala'ikan hannun dama sai ya rubuta, shine jagora a cikin mala'ikun da sai ya rubuta. Idan kuma mutum ya faɗi magana mummuna, sai na hana ya ce zan rubuta, sai ce dan dakata mashi, idan ya tuba to shikenan, in bai tuba ka rubuta. Kisa kisa mutum ya danga yauta mai istighfari da tuba, idan ya abu ya ayyana wani abu akan cewa ya tuba, kuma kada ya koma. Mun fahimci wannan? To kaga wannan mala'iku me aikin su? Rubuta ayyukan bayi. Yasa yanzu duk abin da muka faɗi a duniya ana na an sajjala mana. Ran tashar kiyama kuma mutum zai kamar mita da kansa ya karanta. Wa kullu insanin alzamnahu da'irahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabaka, za ce karanta littafinka, za ka da abin da aka rubuta maka aka sajjala. Kaga ranar tonon asiri ko yau mutum bala sara'i, ka san nan tonon asiri kila wani zai tona maka, ranar kuma mutum shi zai tona maka kanshi asiri da kanshi, ni nayi kaza, ni nayi kaza. An taba kashe mutum ba a san wanda ya kashe shi ba, a ranar zaka ji wanda ya kashe shi, ba wani koyo koyo. Mun fahimci wannan? Saboda haka ranar tonon asiri kenan. Ka san tonon asirin duniya wani zai tona maka, ka ce kaga wani ne tona ma asiri ko asiri na arfe amma tona ma. To a lahira kuwa littafin da ake rubuta ma mutane shi ne za su zai tona maka shi asiri da kansa. Allah ya kare. Wa haula'i muwakkaluna bi kitabati a'mali bani adam, yace to waɗannan kuma mala'ikun su kuma an wakilta su akan rubuta mai ayyukan bani adam. Wa qala sallallahu wa qala Allah azza wa jalla aidan, haka kuma Allah mai girma da bawaya kuma ya faɗi yace har yanzu fi ayatin ukhra, wata ayata daban, kalla bal tukadzibuna bidin. Allah ya ce a'a, kawai kuna ƙaryata ran tashar kiyama ne, kuna ƙaryata a ranar sakamako, domin yawmuddin shine mai ranar sakamako. Wa inna alaikum lahafizin, kuma lalle a tare da ku akwai masu kiyayewa, kiraman katibin, sune mala'iku masu karamci masu rubutu. Abinda aka rubuta aka wakilta su ne su dinga rubutu kawai, wannan kiraman katibin kenan. Kowanne da shi, dukkan mu nan kowa shigo da shi, suna nan kuma suna rubuta abin da ake. Mun fahimta? Allah ya kiyaye. Allah ya ba mu ikon yin abin da yake daidai. Yaktubuna kulla qawlin yaquluhu al-insan, suna rubuta duk kowane maganan da dan adam ya faɗi. Wa zahirul ayatul karima, yace zahirin wannan aya mai daraja, annaha yuktabu lil insani wa ma alaihi wa ma laysa lahu wala alaihi. Saboda ana rubuta mutum ma wa ma alaihi wa ma laysa lahu wala alaihi. Sannan ko za a rubuta mashi abin da yake, za a rubuta mashi abin da ke wa yake a kansa. Idan aka ce alaihi nan sai zama kenan abin da yana haramun kenan. Wa ma lahu, da kuma abin da yake ne, abin da kuma aka rubuta masa wannan shi kuma alkhairin su kenan. Idan ba san kaman abin ya kamata jimla ya zamo yuktab lil insan ma alaihi wa ma lahu, abin da ya kamata ya zamo kenan. Ban san abin da malaki ne fi kai tsaye. Domin nan ya ce shi yaktubuna malil insani, suna rubuta abinda oke malil insan, nan sai zamo lil insan din sai zamo kenan abinda yake da shi na aiki alkhairi kenan, tunda lam tamlik ta zuwa nan wurin. Wa ma alaihi, da kuma abinda ke a kansa, mun fahimta, abinda ke a kansa na zunubai kenan da sauransu. Wa ma laysa lahu wala alaihi, da abinda ma ba nashi bane ta ɓangaren aiki alkhairi, da kuma ba abin da ke akan aikin sharri bane wanda za a iya samun shi, sai zamo kenan irin abin da suke na mubah kenan. Mun fahimta? Wannan shi ne abin da zai fito da maganar karara. Yace wajhu kaunu hada huwa zahir, yace a zahiri wannan shi ne abin da ke bayyana a cikin ayoyin. Anna qawluhu azza wa jalla, fada Allah madaukakin sarki, min qawlin, da yace min qawlin, sai yace nakiratun fi siyaqin nafi muakkad bi min, bi man kai, okay, bi min fa tafidu al-umum, lakin ma laysa lahu wala alayhi la yuhasabu alayhi. To shikenan, Allah ya ƙara fitar magana karara. Malaka cewa da aka ce min qaulin, qaulin ya zama nakira, nakira sai zama ko irin zance kenan mutum ya faɗi a zahirin ayan kenan. In ka faɗi magana take za a baka lada, za a rubuta. In ka faɗi magana za a baka zunubi, za a rubuta. In ka faɗi magana ba ta lada ba ta da zunubi, shi ma za a rubuta. Shine abin da zahirin ayan take kenan.
Mun fahimci wannan? Kamar irin magana ne ba za a rubuta maka zunubi ko lada. Kamar irin magana ne wanda ba za a baka zunubi ba za a baka lada ba.
Insha Allah.
Eh?
Insha Allah.
Irin ka ce na sha ruwa. Na sha ruwa. Mun fahimta? Akwai wani haƙƙin wani a ciki na mutum? Ba haƙƙi. Ibada ne? A'a. Labari kawai ke bada. Lokacin da rubuta mutum zunubi in yayi ƙarya ne, to wannan yayi ƙarya bai faɗi gaskiya ba, to lokacin da rubuta mai zunubi akan cewa sha ruwa. Amma ya ba labarin ya sha ruwa, kaga wannan babu wani maganan cewa lada ko zunubi. Sai da wajen shan ruwa in ya kiyaye sunna ko ya abin nan, to za a ba shi lada. Amma dai ba labarin dai ba zai zama abin ba. Sai zama fa ya ce nakiratu fi siyaqin nafi, saboda kan ya zama nakira ne akan me siyaqi na korewa, mu'akkadatun bimin, wanda aka karfafe shi da me da min, fatufidul umum, saboda haka ana ta game za ta zamo me gamammiya. Lakin ma laysa lahu wala alayhi, malaka sai dai duk abin da ya kasance abin da ba za a ba mutum zunubi ba ko ba za a ba shi lada ba, ya ce la yuhasabu alayhi, ba za a mai hisabi akan wannan ba. Wa inna ma yuqalu innahu fatahu khairun kathirun, sai za a ce mashi mai alkhairi mai yawa ya kubuce masa, saboda ya faɗa abin da bai da lada bai da zunubi, da zai daga faɗa zai sami ladan da ya fi masa. Wa zakara anna rajulan dakhala wa dhukira anna rajulan dakhala ala al-imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, ya ce an ambata cewa wani mutum ya shiga wurin Imam Ahmad bin Hanbal radiyallahu rahimahullahu ta'ala, faqihul muhaddithin, ma'ana faqihi na malaman hadisi, wa muhaddithul fuqaha, sana kuma babban malamin faqihai, malaman fiqh kenan, shine Imam Malik, Imam Ahmad, wa Imam Ahlus Sunna, kuma shugaban Ahlus Sunna wal Jama'a. Dakhala alaihi, wani mutum ya shigo zuwa ga Imam Ahmad ɗin nan, wa huwa yu'in min al-waj'i, fa qala lahu ya Aba Abdullah ta'inna wa qad qala Tawus inna al-malaka yaktubu hatta anin al-marid. Fa amsaka al-imam Ahmad rahimahullahu ta'ala عن الأنين, وهذا من تعظيم آثار السلف عند السلف. ها ya shigo wurin Imam Ahmad, Imam Ahmad bai lafiya, yana irin numfashi irin na mara lafiya. Mun fahimta? Sai kawai bawa Allah ya zo ce mashi, ya Imam, naji kana numfashi mara lafiya, irin numfashi mai tahi da sauti irin wannan abin, naji kana yi ya Imam Ahmad, kuma malaiku suna rubuta har wannan numfashin na mara lafiya suna rubutawa. Sai Imam Ahmad ya kame daga wannan numfashin ya daina. Mun fahimta? Yace to wannan fa abin da zai nuna maka cewa me kenan? Girmama atharu salaf inda salaf. Magabata suna girmama zantukan magabata. Idan ce magabata sun ce kaza, za ga magabaci ya kiyaye. Amma mu ko yanzu Allah ya kiyaye. Qur'anin ma an ƙetare shi ma bare kuma maganar magabaci. Hadisin ma an mai watsatsa, da ma wajen wani ma hadisi ma bai yarda shi ba, bai ma imanin shi ba, bare ma ya karɓa aikin shi. Ko ba ka ba, kaga bala'i ne. Wa min al mala'ika, malaci daga cikin mala'iku, man hum muwakkaluna bi siyaha fil ardi. Daga cikin zako wanda ake mai aka wakilta domin su dinga yawo, su dinga zagaye ƙasa. Yaltamisuna hilaqi dhikri wal ilm, suna nemo inda aka zo ana halka ta ilimi da kuma da ambata Allah. Fa idza wajaduha jalasu, in sun sami wurin da ake ambatan Allah ana karanta da karatu sai zauna a wurin. Wannan su ma mala'iku ne wanda suke me abana. Ina za mu samu wannan dalilin? Hadisi cikin adabun hadisi da mu jigo, wa majtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa tadarasunahu fima bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika. Ai malaiku za su zagaye su. Mu ma Allah ya sa wannan majalis namu suna ta mata da mala'iku. Wa minhum mala'ikatu muwakkaluna bi hifzi bani adam. Akwai kuma malaiku da aka wakilta domin su kiyaye dan adam, su kiyaye shi karan kansa dan adam din. Yanzu ka taba ganin mutumin da ya bacci yana da ransa, ka samu ya buɗe bakinsa a samu kiyashi ko wasu abubuwa kwari suka bakin ji? Bai taɓa yiwa ba. Da kuma da kuma suke kare shi. Mutum yana bacci, da wuya ka da an ce mutum yana bacci maciji ya sare shi. Kai ko kuna mana tare baka an ce ta harbi mutum yana bacci, Bai san lokacin da ya murza ya danne ta ba ne, shi za ta harbe shi. Amma da ce ba zai motsa ba, haka nan kawai ta zo ta dana mai, ba zai taɓa yiwa ba. Ba ta harbe shi sai in ya danne ta. Yana motsawa tana kusa da shi kawai, da ya zo danne shi, danne ta kawai ta kuma a ita ta ɗauki mataki. Mun fahimta? Saboda wannan mala'iku haka Allah ya wakilta su akan su kare ɗan adam idan yana bacci, duka za su sami wannan kariya. Wa minhum mala'ikatu muwakkaluna bi ba'd madha arwah bani adam. Akwai kuma mala'iku da aka wakilta wajen me? Bi qabdi arwah bani adam. Su kuma wakilta su wajen me? Karɓar ran bani adam. Ba malakul maut kaɗai ne ba, yana da mataimaka, shi ta aka kira su da mala'ika. Mun bayyana shi malakul maut shine oga, to yana da mataimaka wannan su wajen karɓar ran mutum a zuwa karɓi ransa. Wa minhum mala'ikatu muwakkaluna bi su'alil mayyit fi qabrihi. Daga cikin kuma mala'iku akwai na wakilta wajen yin tambaya ga mamaci a cikin kabarinsa. Tambaye shi waye mahallicinka, me addininka, waye manzanka, sai ya ba da amsa. Wa minhum mala'ikatu muwakkaluna bi talaqqin almu'minina yawm alqiyama. Akwai kuma mala'ikun da aka wakilta domin su danga mai haɗuwa da mu'minai ran tashar kiyama. Tatalaqahumul mala'ikatu, Allah ya ce mala'iku suna haɗuwa da su. Mala'iku suna nan suna jiran ka taho za ka shiga aljanna, su abban naka abannan su haɗu da kai su maka bishara. Talaqahumul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu, suna ce musu kakku ji tsoro, kakku yi bakin ciki. Yace wa minhum mala'ikatu muwakkaluna bi tahiyyati ahli aljanna. Akwai kuma mala'ikun da aka da su da me aka wakilta su ɓangaren gaida yan aljanna. Kama qala ta'ala fi kitabi, kamar da Allah ya faɗa cikin littafin sa, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin. Mala'iku suna shigowa ta wajen yan aljanna ta kowane ƙofa. Idan mutum ya shiga, akwai ƙofar Rayyan ko akwai kofan kaza, akwai kofan kaza, to duk wani kofin aljanna suna shigowa ta kowace ƙofa. Me suke ce masu? Salamun alaikum bima sabartum. Amincin Allah ya tabbata a gare ku saboda abin da kuka na haƙuri na yin bautan Allah, kuka yi haƙuri kuka bauta ma Allah, kuka yi abin da Allah yake so. To amincin Allah tabbata a gare ku. Wannan shine abin da suke cewa. An fahimci wannan? Saboda haka haƙuri babban ginshiki ne yan uwa. Salamun alaikum bima sabartum, ba ce salamun alaikum bima amiltum ba. Aminci Allah tabbata a gare ku saboda abin da kuka na aiki, zaka ce da abin da kuka na haƙuri. Saboda jajircewar mutum da aiki, idan bai yi haƙuri ba ta sai ya bashi. Ko ba ka ba? Bautan Allah in baka yi haƙuri a kansa ba, wani ma wani dan uwanka musulmi ne ke cewa shi musulmi ne, shi zai hana ka yin aikin. Ko ba ka ba? In baka yi haƙuri ba sai ga ka fantsare ka bari. Allah ya kiyaye. Wa minhum malaikatun ya'buduna Allah azza wa jalla laylan wa nahara. Akwai kuma malaikun da aka wakilta su ne suna bauta Allah dare da yini kawai, ba sa komai, su bautan Allah suke, wani abin da suke kawai cikin bautan Allah kadai haka kawai suke. Kama qala sallallahu alaihi azza wa jalla, kama qala subhanahu wa ta'ala, kamar Allah mai tsarki da buwaya yake cewa yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturu. Suna yin tasbihi ga Allah dare da yini, la yafturun, kuma ba sa gajiyawa, ba sa gajiyawa irin na kosawa su ce kai abin ya isa haka na ayi kaza, ba sa yi. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, attatis sama'u wa haqqa laha an taqattu. Yace sama ta yi wani sauti, sauti kuma ta cancanta ta yi wannan sauti din. Wal aqiqu ya ce huwa as-sarir, as-sarirur rahli ala al-ba'ir, ma'ana shine irin kururuwa ko irin kuka na me, na ba'ir, shine raƙumi ko. Idan kana alhamlu thaqilan, lokacin da ka dora mai kaya mai nauyi, to wannan kukan da yake yi irin shi shine ma'anan ab. Fa yaqulu aqat as-sama'u wa haqqa laha an ta'ud. Ma min mawdi'i arba'i asabi'in minha illa wa fihi malakun qa'imun lillahi aw raki'un aw sajida. Yake cewa sama ta yi kuka ko ta yi sauti kuma ya cancanta ta yi wannan sauti din, saboda babu wani ma'ajiya yatsu guda huɗu a sama, ba inda aka ajiye duka guda huɗu a sama face sai ka sana ko mala'ika wanda yake qa'imun lillahi, yana tsaye dan Allah, wani abu wani bauta yana tsaye, shi tsayuwa ne kawai bautar shi har ya mutu, wani bauta yake a tsaye kawai. Auraki an ko kuma wani mala'ika yana nan yana ruku'u, shi ruku'u ne kawai bautansa gaba ɗaya. Aw sajidan, ko kuma wani mala'ika kawai na menene sujada, shi sujada shine bautansa, ya sujada bai taɓa dagowa ba sai lokacin da Allah ya ga dama. Kaga idan mutum ya ki ruku'i ga Allah ko ya ki tsayuwa ga Allah Ko ya ƙi sujada ga Allah. Akwai wanda su tuna ƙarshe su abin da suke kenan. Mun fahimta? Allah ya kiyaye. To kaga wannan su kuma mala'ikun abin da suke shine me? Shine abin da muka ji malai ambata. Shine su ruku'u ko sujada ko kuma yana tsaye kawai. Abin da Allah ya halice shi kenan kawai zai yi na bauta. Akwai kuma wanda aka me zaka ji manzo Allah ya faɗi cewa suna me suna dawafi a Baitul Ma'mur. Kullum mala'iku suna zuwa suna dawafi. In suka tafi kuma ba su ƙara dawowa ba. Mala'iku 70,000 za su zo kullum su yi dawafi a Baitul Ma'mur, kuma sun tafi ba za su ƙara dawowa ba. Yasa Allah ya ce wala ya'lamu junuda rabbika illa hu. Babu wanda ya san rundunan Allah sai shi kadai. Mun fahimta? Ko rundunan shi na mutane ai ba za ka iya tantancewa kace mutane sun ka adadi kaza ba cikin rundunan Allah, sai dai kiyasi. Mun fahimta? Sai dai kiyasi. To wannan shine abin da shafi imani da mala'iku. Dole kai imani da mala'iku. Cikin imani yana da cikin rukunan imani guda nawa? Guda shida, kuma shine na biyu. To sai na uku ya ce wa kutubihi, da kuma imani da littafin Allah. Ya ce jam'u kitab, ma'ana jam'i ne na littafi. Domin haka ce kutub littafai kenan. Bi ma'ana maktub, ma'ana shine ne abin da ke rubutacce, ma'ana littafin da ke rubutacce. Wal muradu biha, ya ce abin da ake nufi da shi al kutubul lati anzalaha Allahu azza wa jalla ala rusulihi, shine littafan da Allah ya saukar zuwa ga manzanninsa. Li'annahu ma min rasulin illa anzala Allahu alaihi kitaba, domin babu wani manzo face Allah ya sauka mashi littafi. Kama qala Allahu azza wa jalla, kamar da Allah mai girma da bawa yake cewa kana nasu ummatan wahidatan, mutane sun kasance al'umma guda ɗaya kwal tun daga zamanin annabi Adam har lokacin gab da aiko da annabi Nuh, mutane sun kasance al'umma ce ƙwara ɗaya tal, ba rarrabuwan kai. Duk ana bautan Allah ne, duk ana abin da Allah ya ga dama, abin da Allah yake so shi ake yi a lokacin haka kenan. Shine kana nasu ummatan wahida. Fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin, sai Allah ya saukar da annabi ya aiko da annabawa mubashirin, suna mai bishara ga wanda ya yi ma Allah da'a, wa munzirin kuma suna gargaɗi ga wanda ya yi ma Allah da'a zai shiga wuta. Wa anzala ma'ahum al-kitaba, kuma Allah ya saukar masu da littafi. Ya Allah ce me ya saukar masu da littafi. Mun fahimta? To wannan shine littafin da Allah ya saukar ma annabawa. Wa qala azza wa jalla an Nuh wa Ibrahim, kuma Allah ya faɗi akan annabi Nuh da malaika da annabi Ibrahim, ya ce waja'alna fi dhurriyyatihim an-nubuwata, kuma muka sanya annabtaka a cikin zurriyarsu. Annabi Nuh da annabi Ibrahim, a cikin zurriyarsu Allah ya sanya mai annabtaka, ma'ana kuma sun da zama annabawa bayan annabi Nuh da annabi Ibrahim. Saboda haka annabi Nuh shine farkon annabi wanda aka aiko manzo, kuma annabi wanda aka aiko bayan annabi Adam alaihi salatu wassalam. Sai ya ce wa'lam anna jami'al kutub as-sabiqa mansukha. Malai ce ka sani cewa lallai dukkan wani littafi wanda ya gabata an shafe hukuncinsa, bima lahu muhaimina alaiha, saboda abin da yake da me muhaiman alaiha, wa huwa alquran, shine qur'ani. Muhaiman kamar da malamai suka fasara, yanda Ibn Abbas da sauran abanan tabi'ai suka ce muhaimin shine ne shahid, mana qur'ani shine shahidun alaihi. To shine malai ce bima lahu muhaiminan muhaiminatan alaiha wa huwa alquran, da abin da yake a kansa na shaida shine ne alqur'ani. Qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da yake cewa wa anzalna ilayka alkitaba, Allah ya ce lallai mun saukar maka da littafi bil haqqi, da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, mai gaskata abin da ke gabanin san littafai, at-taura da injila da zabura, sauran littafai da suka zo baya, duka qur'ani ya gaskata su. Saboda haka ba a buƙatar ka aiki da wadancan, in kai amfani da qur'ani kawai ya isa. Mun fahimta? Musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi, mai gaskata abin da ya gabace shi na ga littafi, wa muhaiminan alaihi, kuma mai shaida ne akan wancan littafin, shine ke shaida akan su cewa gaskiya ne, littafin gaskiya ne. Mun fahimta? Mala ce kullul kutub mansukha bil qur'an fala yu'malu biha shar'an. Dukkan littafan nan an shafe hukuncin su gaba ɗaya da alqur'ani. Ba a aiki da wanda daga cikin littafan da suka gabata a baya a cikin shari'a, a ce wai wani ayi amfani da shi don shari'a, ba amfani da shi.
Yace wa ikhtalafa ulama, malamai sun saɓani, rahimahumullahu, Allah ya masa rahama, fi ma sabata fi shara'i man qablana, akan abin da ya tabbata daga cikin shari'o'in wanda suke kafin mu. Hal na'malu bihi illa an naruddu, na'mal bihi, shin cewa za mu aiki da shi, illa an yarudda shar'ana bi khilafihi, ko kuma sai in shari'ar mu, ma'ana za mu aiki da shi har sai in shari'ar mu ta me ta yi watsi da shi, ta kawo sabanin sa, aw la na'mal bihi, ko kuma za mu aiki da shari'an waɗanda suke kafin mu ba gaba ɗaya ma. Kun fahimci abin da ke nufi? Ma'ana shi ne za mu sami wani littafi da at-taura, wani abu na at-taura, shin za mu yi aiki da shi mu ce ai shari'a wani suke kafin mu ne, ko a'a za mu ce to yanzu idan Qur'ani ya watsar da shi, ma'ana ya raddi akan sa, ya shafe shi, sai mu ce za mu aiki da shi ba, amma wannan Qur'ani mu shafe mu aiki da shi, shin za mu yi ko ba za mu yi ba? Wannan shine abin da malamai suke saɓani. Sai ce min ulama, daga cikin malamai, man qala, akwai wanda ya ce inna shar'a man qabla shar'an lana, cewa shari'a wani suke kafin mu shari'a mu ne mu ma, ma lam yaruddu shar'ana shar'una bi khilafi, matkar shari'a mu bai zo da abin da yake sabanin sa ba. Wadhalika, ya ce wannan kuma anna ma sabaqa min ash-shara'i, saboda haka daga cikin abubuwa lalle abin da ya gabata daga cikin shari'o'i, al-awwal, na farko, imma an yakuna tawaqqafahu ko tawafaqahu shari'atuna, ko dai ya zamo abin da ya gabata na littafan baya, ko dai zamo shari'ar mu ta yi daidai da shi, ta yi kan kankan. Abu na farko kenan. Na biyu, wa imma an tukhalifahu shari'atuna, ko kuma zamo shari'ar mu ta saba mashi gaba ɗaya. As-salisu, na uku kuma, wa imma alla taridu shari'atuna bi khilafi, ko kuma ya zamo shari'ar bata zamo da bata zo da sabanin sa ba, wala wafaqahu, kuma shari'ar bata yi muwafaqa da shi ba, fa yakunu maskutan anhu, sai zamo abin da ai shiru ne a kansa. Kun fahimci wannan abin, jama'a? Idan abu ya zamo cikin littattafan baya, a Taura ko Injila ko Zabura, to abubuwa guda guda kalla. Shin Qur'ani ya zo da sabanin wannan abin? In ya zo da shi, ko hadisi ya zo sabanin sa, to wannan ba za ka ma taɓa kula shi ba, ba ni za ka yi shi. Idan kuma ya zamo Qur'ani yayi muwafaqa da shi, to shikenan, kaga dama in ka bi ba shi ka bi ba, Qur'ani ka bi. Mun fahimta? Kawai an dai samu muwafaqa ne kawai. Ko kuma ya zama na ƙarshen shine Qur'ani bai saba mashi ba, kuma Qur'ani bai yi muwafaqa da shi ba, to wannan shiru ake yi. Saboda me? Saboda hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan suka zo da irin waɗannan abubuwan, manzon Allah ya ce kar ka gaskata, ka kareta, saboda in ka gaskata ta yi wa ƙarya ne. Mun fahimta? Saboda ba za ka ɗauka wani a Taura ka ce wannan shi ne aka ba Annabi Musa ba, daidai wa daida, ba za a canza komai ba, ba za ka iya cewa ba. Mun fahimta? To ta iya wa abin da ya zo ɗin Qur'ani bai zo da kishiyarsa ba, Qur'ani kuma bai gaskata shi ba, ta iya wa wani ƙarya wani malami ne ya zo da shi, saboda su sun canza littattafan su da yawa. Mun fahimta? In ka ƙaryata, ta iya wa ka ƙaryata abin da ke ƙarya ne tabbas. In kuma ka ƙaryata, ta iya kuma ka ƙaryata abin da ke asalin littafin shago da shi din. Sai ba kai dai kai shiru kawai. Yasa malai ce nan sai zama me fa yakunu maskutan anhu, sai zama abin da kai shiru ne akan sa. Mun fahimta? Yace fa ma wafaqahu shari'atuna fa huwa haqqun, duk abin da shari'a mai muwafaqa da shi to gaskiya ne, na tabi'uhu, za mu bi shi. Wa hada bil ijma', wannan kuma malamai sun ijma'in wannan, babu saɓani. Wattiba'una iyyahu la li ajali wurudihi fil kitabi as-sabiq. Malai ce to yin amfani da za mu da shi wannan din ba wai dan ya zo a cikin littafin da ya gabata ba ne, lakin bi shari'atina, sai dai za mu yi amfani da shi saboda ya zo a cikin shari'a mu. Kun fahimci abin da malai ke nufi? Ma'ana za mu samu na abace wannan littafin a Taura zo da shi, mu ga shi ɗaya gashi nan daidai, Qur'ani ma zo da shi da kusan ƙwace irin sa. In muka aiki da shi, ba shi muka aiki da shi ba, mun aiki da Alqur'ani. Saboda haka wannan ba saɓani a cikin wajen malamai. Wa ma khalafa shari'atuna, duk kuma ban shari'a mu ta saba mashi, fala na amala bihi, ba za mu aiki da shi ba, bittifaq, shi wannan ittifaqin malamai ba saɓani.
Li'annahu mansukh, domin Qur'ani ya saba mashi, ya shafe shi. Wa misaluhu, misalin sa, la yahrimu 'ala an-nasi akal al-ibl, ba a haramta mutane mai cin raƙumi fi waqtina, a cikin wannan zamani namu, ma annaha ala bani Isra'ila al-yahud khasatan kanat muharrama, tare cewa kuma a wajen Yahudawa bani Isra'ila a baya ta zama mai haramu ne. Kaga ce abin da ka haramta musu, duk abin da ke da kofato to tako an haramta musu, ba su cinta. Mun fahimta? Domin kuma wannan zamanin halas ne ko ba halas ba? Kaga an sami saɓani tsakanin shari'a mun shari'ar su. To kaga nan yanzu ba za ka ce to ai ni ba zan ci doki ba saboda wai raƙumi ba, saboda me? Saboda bani Isra'ila an haramta musu. Wannan ba za ka yi haka ba. To dama shari'a ta shar'anta maka. Muna tare jama'a? Wa ma lam yarid shar'una bi khilafihi wala wafaqahu, duk abin da kun shari'an bata zo da mai ba sabanin sa ba, kun bata yi muwafaqa da shi ba, fa hadha mahallul khilaf, wannan shi da ke saɓani wajen malamai. Minhum man qala, daga cikin akwai wanda ya ce innahu shar'una, akwai wanda ce ai shi ma wannan shari'an mu ne. Amma wannan magana akwai me, akwai abin lura kai ko. Wa minhum man qala laysa bi shar'un lana, akwai wanda kuma wasu malamai suka ce a wannan ba shari'a mu ba ne. Wannan kuma shine magana da tirin jaye. Za mu kawo dan dalili in mun gama insha Allah, mun gama kawo abin malika ya ce wali kulli dalil, kuma dukkan tsuwa dalilin da ya dogara kai. Wa tafsir zalika fi usulul fiqh, tafsiri akan wannan yana cikin littafin usulul fiqh, sai mutum ya koma can kenan. Amma za mu cewa magana suka ce ba shari'a mu ba ne, wannan shine abin da yake. Mun fahimta? Saboda me? Umar bin Khattab yana tafiya, ya ga wani abu daga cikin attaura ya yi daidai da Qur'ani, ya ce ya manzan Allah, di ba ka gani ya manzan Allah, wallahi ya daidai da abin da ke cikin addinin mu. Manzan Allah ya ji haushi ya kauda kai daga Umar. Mun fahimta? Umar da ya fahimci manzan Allah ya ji haushi aka abin da ya yi, sai me? Ya da bana da ya ce wallahi ya Umar, da Annabi Musa zai dawo da ransa, wallahi ba abin da zai zama mashi daidai face sai dai bi ni kawai. Mun fahimta? To kenan ashe shari'ar Annabi Musa da aka ba shi da karan kansa ma, yau da zai dawo da rai, shi ma aji shari'ar shi zai dawo kan shari'ar manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To shari'ar su ba shari'ar mu ba ne kenan. Shari'a mu ta shafi shari'ar su. Kuma Allah ya ce me? Li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Allah ya ce ba annabawa dukkan su kowa mun sanya mashi shir'atan, shari'a irin tasa, wa minhaja, da kuma tsarin tafiyan in abana shari'arsa daban take na wani. Mun fahimci wannan? Na'am. Bala ce wal imanu bil mala'i bil kutubi yatadamman arba'ata umur. Yin imani da littafan Allah gaba ɗayan su ya ratayu da abubuwa guda nawa? Guda huɗu. Ya tattara abubuwa guda huɗu. Awwalan, na farko, an nu'mina bi anna Allah ta'ala anzala ala rusuli kutuban. Mu imani da cewa lallai Allah madaukakin sarki ya saukar ma manzanninsa da littafai. Wa annaha min indillahi, kuma cewa littafan nan daga Allah ne, wajibi mu imani cewa daga Allah ne. Walakin la nu'min bi anna al-kutuba al-mawjuda fi aidi hadhihi al-umam hiya al-kutubu allati min indillahi li'annaha muharrafatun wa mubaddalatun. Malaka sai dai ba za mu ce mun imani cewa littafan da suke hannun kiristoci yanzu wanda suke ɗauke da su a matsayin cewa Bible menene menene, ba za mu imani cewa waɗannan su ne Allah ya saukar daga sama ba. Ba za mu ce su ne littafan da suke mai ba suke ne daga Allah ba, li'annaha muharrafa, domin su an mai an ciccan an mai an tahrifin su, ma'anonin su an harrafa shi, an canza shi, wa mubaddala, kuma an canza littafin. Lakin al-aslul kutub kitabu al-munazzal ala rusul ala rasulu nu'min bi annahu haqqun min indillah. Yace sai dai littafin na asali wanda Allah ya ba labarin cewa ya saukar ma wani annabi daga cikin annabawa, za mu yi imani da shi akan cewa gaskiya ne, daga Allah yake. Kama a Taura sai mu ce mun imani cewa Allah ya sa kuma Annabi Musa da ita. Amma da zai ɗauko mana littafi a Taura ce kaga a Tauran nan, dan sai ba mu yarda ba. Mun fahimta? Ba mu yarda ba. Haka ma Injila, za mu imani cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam Allah ya bashi littafin Injila. Amma yanzu da wani ya ɗauko mana Injila ce wani ita ce aka bani Isa, ko mu ce sak abin aka bani Isa ita aka kwafi a nan, ba za mu yadda ba.
Saboda an canza littafan su bayan sun tafi. Mun fahimta? Haka ma Zabura da Sufi Ibrahim wa Musa, dukkan su gaba ɗaya ba za a ɗauko wani littafin za a ce mana gashi nan shine sak abin da ke cikin littafin mai da ba, saboda me? An ciccanza, an babbata wasu abubuwa cikin littafin. Saniyan na biyu, an nu'mina bi suhuf min mada bi sihhati ma fiha min akhbarin ka akhbaril Qur'an. Yace kuma za mu imani da ingancin abin da ke cikin ta na labarori. Qur'ani ya me ya ce kamar labarin Alqur'ani. Wa akhbara ma lam yubaddil aw yuharraf min al-kutubi as-sabiqa. Domin Qur'ani ya ba da labarin abubuwan da ba a canza ba daga cikin littafai wanda suke na baya. Ya ba mu labarin abin da ba a canza ba. Mun fahimta? An ba mu labarori masu yawa, tarihin Annabi Musa, tarihin Annabi Isa, Annabi Dawud da sauran annabawa, an ba mu labaransu wanda suke gaskiya ne, ba wani kwankwanto a kai. To kaga idan wani kirista zai ba da tarihin wani annabi sai daidai abin da Qur'ani zai shiga, shi ma me za ka yi da shi, saboda Qur'ani da ma ya zo da shi. Ya ce da Allah malam, kaga wannan mun imani shi tun asali dama kafin ma ka zo karanta shi, saboda mu Qur'ani ya zo mana shi. Mun fahimta? Na'am. Salisan na uku, an nu'mina bima fiha min ahkami, kuma za mu imani abin da ke cikin waɗannan littafan nan mai na hukunce hukunce, idan lam tukhalif shari'atuna, matakar ba ta saba wa shari'a mu ba, za mu imani da cewa wannan hukuncin ya zo mai gaskiya ne. Alal qawli, akan mai zance, bi anna shar'u man qablana shar'un lana wa huwa al-haq. Malaki cewa akan zancin cewa shari'a wani suke kafin mu shari'an mu ne, wannan kuma shine gaskiya in ji malam. Amma mun ji magana cewa ba haka ba ne, ko mun ji magana cewa shari'a wani suke kafin mu ba shari'a mu ba ne. Shi ma malam ya kawo wani, ban san nan ko ya abin yake ba, saboda kun san maganganun malam yana maimaita wasu abubuwa, yana maimaita wasu abubuwa. A can mun ji ai akwai shari'an da yake shari'an Kiristoci ko mu ce Yahudawa ne, amma kuma ba shari'an mu ba ne. Mun fahimta? Amma idan suna maganan, idan nan yana maganan cewa kenan shari'an mu ne idan yayi daidai da Qur'ani, to kaga wannan muwafaq dama wani an ijma'i ba laifi. Mun fahimta? Nan da ya ce domin akan ne akan maganan cewa shari'a wani suka kafin mu shari'a mu ne, ma'ana in ya zama Qur'ani ya daidai shi kenan, to kaga wannan babu laifi a cikin wannan zance din. Wa huwa al-haq, to wannan shi ne gaskiya din. Amma ya zama mutlaqan ne kai ke faɗi shari'a wani ke kafin mu shari'a mu ne, kaga wannan Qur'ani yayi raddi akan sa, hadisi ma yayi raddi akan sa, domin an kawo saɓani. Kaga ba Yahude kamar ake hakaitowa cewa Yahudawa wajen tsarkin su ma ya bambanta da namu. Ba Yahude yanzu in yayi sakaci tsari taɓa jikinsa kankare fatan zai yi. Mun fahimta? Kai ko ruwa kawai zaka sa ka wanke, in ma babu ruwa ka sa ka dirje, kai ta yamma kawai ka kama ibada. Mun fahimta? Akwai sauƙi ko ba sauƙi? Sauƙi. Saboda wani al'umman ta bi Allah saura kafa fiye da Yahudawa. Duk da kana ganin muna da mun suke saba Allah da yawa, amma kai in ka da Yahudawa to za ka samu masu bin Allah suna da yawa. Mun fahimta? Sai Allah ya sauƙaƙa mana abubuwan da yawa, bai mana shari'a irin ta Yahudawa ba. Rabi'an ta huɗu, an nu'mina bima alimna min asma'iha. Sannan kuma dole mu imani da abin da muka sani da sunan littafan baya. Na fitar Alqur'an, kamar misalin Alqur'an littafin muke nan babban kenan, wa Tawrat da kuma at-Taura wanda ka saka Annabi Musa, wal Injila da kuma Injila na ka saka Annabi Isa, wal Zabura da kuma Zabura na ka saka Annabi Isa alaihi Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, wa suhuf Ibrahima wa suhuf Musa da kuma suhuf na Ibrahim da kuma suhuf na Musa. Wanda dole mu imani da su tunda sun zo da sunayen sa haka haka Qur'ani ya zo. Falau qala rajulun, da wani mutum zai ce ana la u'min bi anna hunaka kitabun yusamma at-taurat, ni ba zan imani cewa akwai littafi da ake kira shi at-taura ba. Da zai faɗa haka, ya ce fa innahu kafir, wannan kafiri. Li anna al-iman billahi, domin imani da Allah ya tadammana al-iman bil kutub, ya hada da yin iman littafan da Allah ya saka. Au Allah ya ba labarin shi al-Qur'ani, ya ba labarin kuma a taura ko inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur, haka Allah ya ce. Ya mutum ce bai imani shi ba, ya tsaye ta Qur'ani kuma ya zama kafiri kenan. Allah ya kiyaye. Mun fahimta? To wannan shine ƙarshen imani da manzanni. Wannan shine ƙarshen imani da me? Da littattafan Allah subhanahu wataala. Idan Allah ya kai mu karatu na gaba, insha Allah sai mu shiga abin da shafi imani da manzanni, Da izinin Allah subhanahu wataala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.